Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shahararriyar channel ɗin tamu mai taken Jaruma Hausa TV. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarin mu mai suna Zulfa, mallakar Ummu Mahir. Littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Zulfa, babi na farko. Go-slow ne ya haɗu sosai. Ina cikin hamshakiyar motata wacce ta gaji da haɗuwa. Kyau da tsarin motar ya fita daban, sai walƙiya take tana wani shining. Danna wayata nake cikin ƙwarewa ina chat da ƙawata Beneza wacce take karatu a Australia. Jin mun tsaya waje ɗaya yasa na kalli inda direban yake. Cikin ƴar ƙaramar muryata na ce, "What going on?" Da nan sauri ya juyi gudun kada yayi laifi ya ce, "Sorry madam. Wallahi go-slow ne ya haɗu sosai, amma ba san dalilin faruwar hakan ba." Wani kallo ta yi masa, bata ƙara cewa komai ba. Ya san yin shiru na zai iya haifa masa da matsala, don haka sai ya ce, "Madam, bari in sauka in ga abin da yake faruwa." Ƙala bata ce masa ba, dama kuma ya san ba lalle ba ne ta amsa masa ba. Yana fita ya fara kutsawa ta cikin motoci don ganin abin da ke faruwa. Abin mamaki, ba motoci ne suke tushe wajen ba, ashe wani tsoho aka kaɗe shine dalilin faruwar hatsarin. Sai salati mutanen wajen suke. Tukur ya kasa komawa ya faɗa wa uwar ɗakinsa abin da ke faruwa, don ya san halinta sam, ita bata damu da matsalar kowa ba. Ita dai matsalar ta kawai ita ce matsala, amma babu yadda zai yi, dole sai ya dawo ya sanar mata ko da kuwa za ta tsere sa. Don haka ba zai yiwu ya yi ta zama a wajen ba. Yana dawowa ya ɗan kalle ta a hankali cikin ladabi ya ce, "Sorry madam, wai accident aka samu a wajen ne, an yi hatsari ne a wajen, amma zan san dabarar da zan yi mafita." Ya ɗan faɗa haka a ɗan hargitse don ya tabbatar akwai rigima. Har yanzu ban ɗago na kalle sa ba tunda ya fara maganar sa, kamar ma ban san me yake faɗa ba. Na motsa leɓɓana a hankali cikin sanin ilimin sarrafa baki, amma fa ba na harshe ba, don san ni ban iya magana ba, wala ta yi maka daɗi ko kada ta yi maka daɗi. Ni dai daɗi na ɗaya ne, in yi chat da ƙawayena ko kuma a je party ƙasa ƙasa ko kuma wani state ɗin. Tun daga nan ban ƙara ce masa komai ba. Na fito a hankali daga motar tunda inda aka yi hatsarin na ɓille. Sai bi na yake Tukur, sai bi na yake yana ce min, "Madam, don Allah ki tsaya, kada ki je cikin wannan taron, akwai rana da zafi." Ko kallo bai ishe ni ba, balle ya sa ran zan amsa masa. Ni dai kawai in je inda nake son isa ɗin. Daidai lokacin tsohon ya hau kekensa zai tafi, hannunsa da ƙafarsa duk ya ji ciwo, abin tausayi. Mutane sai magana suke masa akan ya dawo a kai shi asibiti, amma ya ce musu ba komai, zai je kemis na unguwarsu. Babu yadda suka iya, dolen su suka ƙyale sa, don babu wanda bai san sha'anin tsufa ba. Idan mutum ya tsufa wani lokacin sai dai duk abin da yayi a yi haƙuri da gafara. Ina zuwa na kalli tsohon sama da ƙasa, sannan na ce, "Kai old man, me yasa zaka dinga tafiya baka duba gaban ka ba? Wannan wani irin rashin hankali ne na talaka. Yanzu gashi kayi min asarar party ɗina. Wallahi yau ba gobe ba sai kayi kwanan cell. Nonsense kawai." Wayar ta danna ta kira wata lambar, nan da nan sai ga 'yan sanda tamkar daman a kusa da wajen suke. Abin da ya ba kowa mamaki bai wuce sanin abin da wannan matashiyar kyakkyawar yarinyar ke shirin yi ba. Duk da a maganganunta sun gane komai, amma mamaki ya hana su gane me take son aikatawa. Da sauri dattijon ya kalle ta, jikinsa har rawa yake yana kakkarwa. Cikin dakiya da kuma mamakin maganganunta ya ce, "Haba yarinya, anya kuwa kina da hankali? Tsofai tsofai da ni kice bani da hankali? Shin ke me kika ɗauki kanki? Saboda zaki je party shine tausayinki da imaninki suka gushe har kike kira na da mahaukaci? Babu mamaki a nan, saboda da ganin ki kin fito ne a gidan rashin tarbiyya da kuma rashin sanin darajar ɗan adam, saboda kina da tinƙaho da kuɗi da izza da mul." A zafafe na juyo saboda yadda kalamansa ke min mugun gudu a ƙwaƙwalwata. Har nake tunanin anya ko wannan ya san ni wace ce, ko da yake daga ganinsa ba sai an faɗa maka ba, ba shi da hankali. Duba da yadda kayan jikinsa suke wani wani wajen ma duk ya yayyage. Ni Zulfa kake gani? Ni Zulfa kake zagi haka yadda kake so? Yau zan yi punishing ɗinka. Ko da ma a ce baka da hankali, to a yau ɗin nan za ka koyi hankali, don ni babu wanda ya isa ya nuna min hannu. Tana faɗar hakan ta juya ta fara tafiya cikin wani irin mugun taku mai matuƙar tafiya da hankalin masu kallon ta, don Zulfa irin matan nan ne masu matuƙar iya juya salon jiki ta yadda zaka ɗauka wata hawainiya ce ke canja tafiya da salo na jan hankali. Ba iya yi ba ne, haka halittarta take, komai tayi da jikinta mai kyau yake kasancewa. Zulfa fara ce ta tas, kallon farko zaka yi mata zaka hango tsatsar kyau wanda ba zai iya fasaltuwa ba. Kyawunta ya ɗauko asali ne daga ahalinta. Shuwa Arab ne gaba da baya, sai dai wani ɗan ratsi da aka samu na Hausawa ta cikin kakanninta. Babanta Shuwa ne shi.
Saboda mahaifinsa Shuwa ne, mamansa kuma asalin Bahaushiya ce. Maman Zulfa Shuwa Arab ce gaba da bayanta. Ita babu wani sirki, sun gaji kuɗi ta ko'ina, abin da ba zai taɓa misalta ba. Har sai ka san su waye familin Alfa Rashid. Tunda 'yan sandan nan suka tasa ƙeyar wannan dattijon abin tausayi, amma babu wanda ya isa ya hana faruwa hakan, don san babu fuskar yin magana, saboda mota guda suka ciko 'yan sandan da bindigunsu, kai ka ɗauka wani kasurgumin laifin aka aikata. Mutane da dama sai tofa albarkacin bakin su suke akan abin da ya faru, amma fa sai da 'yan sandan suka wuce ihu bayan hari kenan. Kai tsaye na shigewa ta rantsatsiyar mota ta wacce ta fi kyau da tsaruwa. Tukur yayi sororo yana kallon ta, yana ɗan firfito da idanu don yana tsoron kada ya rasa aikinsa. Don tunda ya ga Zulfa ta wuce sa ta shiga wata motar, ya tabbatar da cewa tashi ta zo ƙarshe, don ya tabbatar Zulfa ba za ta ƙara sauraron sa ba. Amma duk da haka sai ya shige motar ya bi ta gida, don yana ganin wataƙila ta wuce kafin nan. Fasa zuwa fatin yayi ta yi ta wuce gida kai tsaye, sai da suka ɗan ɗauki hanya sannan Murasha ta ce, "Zulfa, baki gaya min abin da ya faru ba, ni dai kin kira ni kuma na taho tamkar remote." Ban amsa mata ba, na ci gaba da kallon hanya kawai, zuciyata sai ta farfasa take, don tsohon nan ya ɓata min rai sosai, saboda tunda nake babu wani mahaluki da ya taɓa tsayawa a kusa da ita ya faɗa mata magana irin haka sai wannan tsohon, wanda take ji da ma ta sa a ajiye masa aji a cell ɗin har sai sanda ta buƙaci ya fito. Murasha bata ƙara magana ba saboda tsaf ta san halin aminiyarta, ko za ta kwana tana magana ba kula ta za ta yi ba, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Zaman lafiya ya fi ɗan sarki. Suna zuwa na ga sun yi hanyar wani estate wanda a bakin gate ɗin gidan aka sa suna kamar haka: Alfa Rashid Estate. Gida ne fat kusan 20, kowane ɓangare da kalar design na ginin da aka masa, amma kowane ɓangare yana ɗauke da kalar fari, sai dai idan ka so ka yi wani fentin na daban. A wani tamfatsetsen fat na ga Marasha ta faka motarta wacce aka sa lamba a bayan motar mai suna Alpha State. Murasha da ta tuƙa motar ita ce kuma ta fito da kanta ta buɗe wa Zulfa murfin motar, amma sai da ta yi kusan minti 5 sannan ta sauko kyakkyawar ƙafarta wacce take sanye cikin wani hamshakin zinaren takalmi mai mugun tsinin tsiya, wanda a ƙasan aka sanya Z&A, aka yi design kamar kwalba a ƙasan, don kana hango rubutun a cikin kwalbar wanda aka yi rubutu da kalar golden. Ita kuwa Murasha ta kalli Zulfa ta baya, a zuciyarta tana cewa, "Allah ya shirya min ke Zulfa." Tafiya nake cikin sanyi da yanga wanda ya zame min tamkar ɗabi'ata. Masha Allah. Wani falo na shiga, wata wangamemiyar ƙofa ta buɗe da kanta, kana iya hango komai na cikin falon saboda ƙofar tamkar glass take. A taƙaice dai sai da na wuce ƙofofi har guda biyu sannan na samu kaina a wani babban falo mai matuƙar kyau. Wata 'yar tsohuwa ce ta fito daga cikin ɗaki da ke manne a falon, tana ta mita tamkar wacce aka hana yawo. Haba haba, wannan wace irin rayuwa ce? A ce tun ɗazu ina jiran Maimuna amma bata zo ba, sai dai kai da kanka ka tashi ka yi aiki kenan ko me? Haba, ni fa ana min ba daidai ba a gidan nan, haba haba, fi sabilillah. Murasha ta samu waje ta zauna tana yar dariya, ita kuma Zulfa ta wuce ɗaki abinta ba tare da ta ce wa kowa komai ba. Hajiya Inna ta juyo tana fuskantar inda Murasha take ta ce, "Ke maza faɗa min wa ya taɓa min jika? Haba fi sabilillah, me ya faru?" Murasha ta ƙyalƙyale da dariya sannan ta ce, "Kai Hajja Inna, wai don Allah ba za ki daina haba haba fi sabilillah ɗin nan ba? A rana na tabbata kina faɗar ta kamar sau 100 ko ma fin haka." Hajiya Inna ta ce, "Ke to ina ruwanki don na faɗa haka? Ko kakanku Rashid ya yi har ya gama abinsa, amma ban daina ba don ya shiga maƙogwaro na yayi fake-fake." Murasha sai dariya take tana buga ƙafa, kasancewar ta mace mai son raha da dariya yasa take jin Inna, don san bata son su sako maganar da za ta ɓata musu rai. Don ita fa harka in dai aka sako Zulfa ciki to tabbas daga bisani sai an samu ɓacin rai. Ganin Murasha bata bawa maganar ta wani bigire ba yasa ta ƙara maimaita tambayar ta. Marasha ta ɗan ware hannu alamar bata san me aka yi wa Zulfa ɗin ba. Sai kuwa Hajiya Inna ta fara kuka ƙaramar yarinya. Baki buɗe Murasha ta fara kallon ta saboda ta san tabbas wannan kukan da Hajiya Inna ta fara bai wuce sababin ɓacin ran Zulfa ɗin ba. Ta san tun ba yau ba Innar ta sha kuka kan an taɓa Zulfa, sai ka rantse aiko mata da mutuwa aka yi. Amma ina tsabar son da take yi wa jikar ta ce shalelenta farin cikin Zulfa. Inna ta buɗe baki tana cewa, "Haba haba fi sabilillah, a dinga ƙuntatawa yarinya, ni dai duk ni ce na ja mata da nace ta dawo daga ƙasar Oman, gashi nan yanzu ana baƙantawa yarinya, kuma dan mugunta ka yi ta tambayar waye ya taɓa ta, amma a dinga ware maka hannu tamkar wata filfilwa ko tattabara." Tuni Marashi ta gimtse dariyarta don ta gano so take ta ɗora alhakin laifin da aka yi wa shalilan nata. Ganin har Inna Tana ta faɗa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, yasa ta tashi salin alin tana gimtse dariyarta ta wuce ɗakin da ke kusa da na Zulfa. A zuciyarta tana cewa ashe dai ke Zulfa ta gado da kwandon masifa, abu ɗaya ne bata gado ba, cewa haba haba fi sabilillah. Tana tuno da hakan ta ɓarke da dariya tana cire kayanta don shiga wanka. Police station, wani matashi ne ya shigo a matuƙar firgice yana kallon ofishin 'yan sandan baki ɗaya tamkar mai neman sarƙar gold. Ihu ya fara yi yana cewa waye wa ya kama min mahaifina ba tare da laifin komai ba? Me yayi muku? Wani laifi kuka kama shi? Wani laifi kuka kama shi da shi? ISP ɗin ne ya magantu cikin muryarsa mai amo ya ce, kai uban waye ya baka izinin shigo mana ofishi kana mana haushi? Ko shi baban naka ɗan gwal ne? Da sauri matashin ya matso kusa da shi ya ce, babana ya fi gwal a wajena, domin duk wanda ya san darajar iyaye ko kusa ba zai kama babana ba. Tun kafin ya ƙarasa ya magantu da cewa kai baka san inda ka shigo ba ko? To tabbas yau sai kayi kwanan sel, don nan kaf babu sa'an ubanka balle kai. Jin hakan fa yasa Aliyu zafafa ya wuce cikin ofishin yana neman inda suka ajiye masa mahaifinsa. Can ya hango sa ɗan rakufa a gefe ya haɗa kai da ƙafafuwa yana kuka a hankali yana kiran wani suna. Da gudu Aliyu ya ƙarasa yana cewa malam muna ta neman ka a gari, aka ce wai 'yan sanda sun kama ka, nan kawai an kaɗe ka, wata matashiya ta zo ta ce a zo a kama ka. Malam ya ɗan yi shiru sannan ya kalli ɗansa ya ce, hakika Ali ban taɓa fuskantar irin rayuwar da na gani yau ba. Ali ashe akwai yara marasa tarbiyya da kunya. Yau yarinyar nan baka ga yadda ta zage ni son ranta ba. Ƙarshe ma ta ce a zo a ɗauke ni a tafi da ni. Ya faɗa hakan yana kuka mai sosa rai, jikinsa sai kakkarwa yake saboda yunwa. Wani ɗan sanda ya zo kusa da su yana waya, ya sanya ta a hands-free don su ji me ake cewa. Muryar Zulfa ce ta karaɗe wajen cikin cool voice ɗin da ta fara cewa ku bar shi kawai sai sanda na ga dama kuma na sanya lokacin fitowar shi. Ƙit ta kashe wayarta tana ci gaba da chat ɗinta da ƙawarta mai yi mata kiɗa, ita kuma tana rawa, wato Beneza. Sosai ran Aliyu ya ɓaci cikin wani irin mugun ɓacin rai ya amshi wayar hannun wannan ɗan sandan ji kake tar. Cikin wani irin fushi Aliyu ya fara magana, wai ku wasu irin mutane ne marasa tausayi da imani, kun kama tsoho kun kulle bisa umarnin wata wahainiya mara duban gaban ta balle bayan ta, sannan kuma babu wani dalili, sai kuma a ce za a tsare mutum har illa ma sha Allah, wato sai ran da Mahadi ya bayyana za ku sake sa. To wallahi yau babu inda zan je sai tare da mahaifina, sai dai idan za ku haɗa mu duka ku kulle to bismillah. Ko alamar tsoro babu a idon Aliyu, sai ma wani irin kwarjini da ɗan sandan yake gani a cikin idon Aliyu, wanda tuni tsoro da wata fargaba suka fi a idon Aliyu. Tuni sauran 'yan sandan suka yi kan Aliyu, wani daga cikinsu ya fara magantuwa, wato kai ƙwallon maras mutunci ko, to za mu haɗa ka kai da wannan tsohon najasu. Tun kafin ya ƙarasa ya ji wani irin mugun bugu a bakinsa, ya sanya hannunsa yana murza wajen, yayin da ganinsa ya ɗan disashe yana iya hango wasu taurari masu mugun haske suna faman wulgawa a lungu da saƙo na wannan ofishin nasu. Taron dangi suka yi wa Aliyu, duk da Aliyu yana da ƙarfi, amma sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, don haka suka cikuikuye shi suka jefa su a sel, suna haɗawa da nishi tamkar sun ɗauki buhun masara ko na shinkafa. Malam Shehu ya fashe da kuka mai sauti yana cewa ka gani ko Aliyu, yanzu gashi nan kayi sanadin da kai ma ka shiga inda na shiga. Ka sani cewa kai ne mai kula da mu dukkanmu, sannan yanzu ga ka a kwance, wa zai ba mu abincin yau? Allah. Aliyu yayi maganar a bazata. Malam Shehu ya goge hawayensa ya kalli ɗan nasa cikin so da ƙauna ya ce, tabbas Aliyu ba zan daina alfahari da kai ba. Tabbas kai ne ɗa ɗaya tilo namiji da na haifa, amma kuma sai ka zama min tamkar 1/3 ne. Allah Ubangiji ya yi maka albarka Ali. Aliyu ya share mahaifinsa hawaye, jikinsa sai kakkarwa yake, kuma ya san hakan ba zai rasa yunwar da yake ji ba ce ta janyo masa kakkarwar jiki ga tsufa. Duk ba wai tsoho ne can ba, amma wahalar rayuwa ta sanya shi a gaba. Haka suka kasance cikin wannan hali, babu mai kula su balle kuma halin kawo abinci. Aliyu ya duba aljihunsa tuno da wayarsa da ke jikinsa, lallai Allah ya yi masa gyaɗar doguwa, don da sun duba da tuni sun ɗauke masa wayar. Ya latsa wa abokinsa kira wato Saminu, kiran farko ya ɗaga yana cewa Aliyu lafiya kuwa, tun ɗazu na zo gidanku aka ce baka nan. Aliyu ya ja numfashi sannan ya shaida wa Saminu komai. Sosai Saminu ya sha mamaki sannan ya ce ikon Allah sai kallo. To ita me ya ribarta don ta tozarta talaka, don tana takama da kuɗi sai ta taka wanda take so har haka, amma kada ka damu akwai Allah, kuma insha Allah yanzu zan kira ƴan uwana ƴan jarida su shirya kayan aiki mu zo mu same ka har nan ofishin, idan sun san wata ba su san wata ba. Kai idan da hali ma ka haɗa da sharri ta yadda su ma za su kuntata musu. Aliyu ya shafa gefensa sannan ya ce ba zan haɗa da sharrin komai ba, ka san ni Saminu na tsani mai sharri, kuma har abada mai sharri a taɓe yake. Abin da ya faru shi zan faɗa, ai Allah ya sani abin da suka aikata mana su ma sai an yi musu. Ya faɗa hakan yana fuskar iska tamkar wani iskar ta ƙwace masa.
Daman Saminu ya san ba lalle ne ya amsa batunsa ba, amma koma dai menene, ai kowa ya san abin babu adalci a ciki, don ya san abokinsa ba zai taɓa yi masa ƙarya ba. Aliyu mutum ne kamili maras ɗaurewa ƙarya gaba. Kwatance Aliyu ya yi wa Saminu sannan ya datse kiran. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.